Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 30. Kasim ne tsaye cikin falon shi, waya ce a kunnensa yana magana. Lokaci ɗaya yana ɗaga lemon Maltina da ke hannun shi yana kurɓa. Lokaci da ya saki wata dariya mai cike da nishaɗi kafin ya dakata yana faɗin: "Wato Haruna, na yarda da aikin wannan bokan. Kai ka ji labarin kuwa? Da za ba Kabir ke gaya min duk likitocin da ke asibitin na nan ƙasanmu sun kasa gano matsalar komai. Yanzu haka suna Indiya sun kai shi inda ƙwararru suke. Lalle a raina na ce haka za mu je kuma haka za mu dawo, haka za su je kuma haka za su dawo." Ya ƙara ta faɗa yana ƙara kecewa da dariya kafin ya dakata yana saurara Haruna da ke faɗa mai: "Ba na gaya maka ba, ai ko duka asibitocin ƙasashen duniyar nan za su faɗawa kuma za su je, wallahi haka za su dawo da shi, don babu likitan da zai iya sanin mafarin komai sai wanda ya kulla shi shi kaɗai, kuma shi kaɗai ne zai iya warware komai." Dariya Kasim ya sake saki kafin ya ce, "Tun bayan faruwar lamarin ban taɓa jin kaina cikin farin ciki ba irin na yau. Na gode sosai Haruna, ka sa na fara jin ƙamshin Anisa ta kusa zama tawa." Haruna ne wata dariyar kasaita kafin ya ce, "Karka da mutumina, kawai ka jira lokaci. Suna gama yawon ƙasashen za su haƙura su da shi gida. Na san daga lokacin ko ita Anisa bata fara tunanin komai ba, iyayenta za su fara tunanin raba ta da shi, domin zama da na ƙasashe sai dole, ko na ce gawa ma mai rai." Ya faɗa yana dariya. Lokaci ɗaya suka sheƙe da dariyar mugunta. Kafin Kasim ya tsagaita da dariyar yana faɗin, "Zan so na gan shi fa, zan so na ga idanuwan izza da takamar tashi, na ga yanzu ya suka koma." Haruna ne ya ce, "Ina, ai sai dai ka ga tarin kashi da fitsari daga zaune malam." Ƙara saka dariya suka yi kamar wasu mahaukata. Sai da suka yi ta ishe sannan Kasim ya ce, "Zan tura maka duka kuɗin aikin, ka je ka kai mai ka mika saƙon godiya ta gare shi, saboda ofis yasa ba zan samu damar zuwa ba." Haruna ya ce, "Na wahala, karka wani damu." Daga haka suka yanke kira. Kan kujera Kasim ya faɗa yana sakin dariya, lokaci da yana jefa da gwangwanin Maltina da ke hannunsa wanda ya gama shanyewa. Dariya yake cike da nishaɗi kafin ya saki murmushi yana shafa sajensa. Yana faɗin, "Anisa, kin kusa dawowa gare ni. Dama ke ɗin ta wuce ni kaɗai." Ya faɗa yana ƙara sakin wani murmushin mai cike da ma'anoni. A can Indiya kuwa kwanan su 3 da zuwa ƙasar, amma har yanzu da Takabir bai musu wani bayani ba. Kuma har tsawon waɗannan kwanakin Bello na cikin ɗakin gwaje-gwaje ba a fito da shi ba. Saboda abin da ya Mukutar ya ba su mamaki yadda duk sakamakon gwaje-gwajen da ke fitowa normal, babu matsalar komai, shine abin da yake ba su mamaki. Ga Bello yana nan jiya yau, abinci ma sai cikin ruwan allura da suke saka mai ne yake samun ƙarfin jiki. A kwana na 4 ne da Takabir kana kira Mukutar da ya Sunusi da ya Hashim zuwa cikin ofis ɗinsu. Yana kora musu jawabin sakamakon gwaje-gwajen da suka yi mai. Na cewa komai fa lafiya yake. Komai normal yake, ba su ga wani abin da yake ba daidai ba. Hatta hoton kansa da kwakwalwarsa sai da suka yi, amma normal. Bayani yake musu lokaci ɗaya yana nuna musu gwaje-gwajen hotuna. Ya Mukutar da ya shiga wani yanayi cikin harshen Turanci ya ce, "Dan sha ba wani taimakon da za ku yi mana ne? Nan ne kaɗai hope ɗinmu." Shiru da Takabir ya yi kafin ya ce gaskiya ba zai iya cewa komai ba yanzu. Amma maganar gaskiya wannan ne karo na farko da muka taɓa samun irin wannan, wanda za mu samu mara lafiya mu yi mai gwaje-gwaje ta cikin injina amma mu ji shiru. Duk wanda aka kawo mana baya wuce tsawon wata ɗaya yake tashi. To gaskiya in dai duk hakan bai sanya shi ya tashi ba, to ba mu da wani abin da za mu yi mai. Hankalin su ya tashi sosai da jin wannan bayanin. Cikin sharewar hawaye Mukutar ce, "A jaraba a gani, insha Allah a sa shi a injin da kace mu gani." Na wannan shawarar suka rufe tattaunawa ta, sai kuma ranar ne aka fito da Bello daga ɗakin gwaji zuwa matakin farkon. Ba su sun shiga ba, amma daga bakin ƙofa suna iya hangensa ta cikin gilashin.
Anisa ranar da kuka wuri suka koma masauki saboda yadda aka sanya Bello cikin wani inji mai jijjiga jikin mutum. Dada kuwa ta koka sosai kamar ranta zai fita, duk ta zarge ta rame kamar ba ita ba. Wani abun tausayin ma mai rai kwance ba magana ba motsi sai dai numfashi. Kullum sai dai su zo su leƙa su koma. Anisa sai ta fawa ɗaya tsaye tana kallon ta tana share ƙwalla. Ranar da suka cika sati da zuwa, ya Sunusu da ya Hashim suka bar su nan suka koma Najeriya cike da fatan samun lafiya ga Bello. Ya Mukutar kuwa da Anti Rahila sai da suka yi sati 3 suka koma shi da yara saboda makaranta da kuma aiki. Aka bar Dada da Anisa wajen Bello, wanda sai ya yi wata ɗaya cikin wannan na'urar injin sannan za a fito da shi a sake sabon gwaje-gwaje. Shi kanshi ya Mukutar ɗin yana Najeriya ne, amma zuciyarsa gabaki ɗaya suna Indiya. Kafin su ya siya ma Anisa waya saboda jin halin da suke ciki. Kullum dai jiya yau kullum ya Mukutar cikin waya suke da Dattakan. Amsa ɗaya ne, sai wa'adi ya cika sannan za su sake gwaji su ga ko an samu ci gaba. Kullum baya baccin kirki, salloli yake da addu'a Allah ya tashi kafaɗin Bello. Mutane da dama sun zuwa har gida yi mai jaje. Abin da ya faru duka iyalan Abba Kabiru da na Abba Garba, Mama Sahura da Umma Zulfa da Zubaida, wanda kowace da ta ji labarin abin da ya faru da Bello sai da ta girgiza. Cikin zuciyar iyayensu kuwa hamdala suke da ba wacce ya auri yarta, da yanzu an saka su cikin wahala. Umma har da ce ma Anti Rahila, Anisa ce abin tausayi da ƙuruciyarta za ta ƙare da aikin ƙato a kwance. Anti Rahila dai bata tanka mata ba saboda ta gane inda ta dosa. Hatta inda Rukayya daga Kano ta zo, ta kwana biyu ta koma. Shi kanshi Kasim ya kira ya Mukutar a waya yana mai jaja da nuna tausayi kamar na Allah. Nan ko yana kashe waya ya taɓaɓɓaka dariya. Mutanen Borno kuwa ya Ali ya zo shi da Anti Nafi sun yi kwana ɗaya suka koma. Bayan su ma Anti Gana ta zo garin ban tausayi. Ba wacce suke tausaya irin Anisa. Tana ƙaramar yarinya ta haɗu da jarrabawar rayuwa. Ƙawayen Anisa kuwa bi kai ta da ta ji Anisa shiru ta kira waya Anti Rahila, nan ta bata labari mara daɗi. Ita ta kira Ezibiya take gaya mata. Dukkaninsu sun jajanta ma Anisa tare da yin alkawarin saka Mr. Bello a cikin addu'arsu. Uncle Aminu da ke ƙasar Spain bai da labarin abin da ke faruwa domin tun da ya ta kiran lambar Bello bai samu ba ya haƙura tun da ba shi da lambar ya Mukutar. Amma kullum suka yi magana da Ami sai ya tambaye ta ko Bello ya zo. Nan take gaya mai tun zuwan shi lokacin da ya sanar da ita zai fara lakca a BUK. Bai ƙara dawowa ba. Aminu ya shiga damuwa sosai amma yana ƙoƙarin ya kammala abin da ke gaban shi ya dawo domin sauran shi wata 5 ya gama komai ya dawo gida. Sani bai samu labari ba sai daga baya har Abuja ya zo yawa Mukutar jajen abin da ya faru. Ya kuma ce in za su koma Indiya zai bi su ya ga halin da Bellon ke ciki. A can Indiya kuwa Dada ta ba Mukutar shawarar ya je Adama ya taho da Modibbo. Matsayin jika yake gare ta, saurayi ne. Irin bai yi karatun boko mai zurfi ba, iyakarsa sakandare sai na addini. Aikin gyaran motoci yake a garin Adama. Ta ce ya ɗauko su taho tare ko da an fito da Bello. Anisa ta yi kankantar iya kula da Bellon. Ita kuma ta tsufa ga jikin girma. Nan ya karɓi shawarar ta ya je har Adama ya taho da Modibbo. Iyaye da yan uwa na ta faman yin addu'a samun sauƙi ga Bello. Ana saura kwana 3 a fito da Bello suka dira a ƙasar Indiya shi da Sani da Madubu. Daga Madubu har Sani suna tsaye cikin ƙofar ɗakin da Bello yake suna hangensa kwance sambal cikin na'ura. Sani yana hawaye, Madubu na yi, suna tunanin bawa mai rai ne cikin wannan abun. Lalle Allah ne kaɗai mai nuna aya lokacin da ya so. Shi kanshi ya Mukutar yanzu ba shi da wani ƙarfin gwiwa kamar mace za ka ga yana share hawaye kamar ba soja ba. A wannan dawowar ne ya razana da ganin yadda Anisa ta koma. Dama ba aiki ba ta ƙara ramewa duk ta yi baƙi. Nan da ke faɗa mai ba ta cin abinci sai kuka. Nan ya zauna yana lallashin ta tare da sanar da ita bayan an fito da Bello sun ji sakamako in zai koma Najeriya zai tafi da ita. Na Anisa ta ƙara rushewa da kuka tana babu inda za ta, ita za ta zauna a nan. Kukan da take yi sai da ta saka ya Mukutar share ƙwalla saboda tausayinta.
Ranar da za a fito da Bello daga cikin wannan injin, dukansu ba wanda ya rintsa, kwana suka yarda Allah ya sa an samu nasara na matakin farko. Da sassafe suka yi wa asibitin tsinke. Lokacin likitoci sun fi 10 suka shiga ɗakin, sun ɗauki tsawon awanni ciki kafin su fito. Ba su yi kowa bayani ba illa da Takabir da ya ce musu su ta addu'a, yanzu za a ƙara tafiya da shi ɗakin gwaji. Abin da sakamako ya fitar shi za a yi aiki da shi. Anisa sulalewa ta jikin Dada tana kuka. Da addu'ar da ta zo bakin ta daga gida Najeriya ma duka Mukutar ya kira su yana roƙon a taya su da addu'a. Anti Rahila ma ta yi ta kira Borno ta sanar da su. A gaban idonsu aka fito da Bello zuwa ɗakin gwaji kamar gawa, ya yi fari. Kasun ba ta cika mai fuska da jiki. Numfashi ne kaɗai zai sa ka gane Bello yana da rai. Tsawon awa 4 suka kwashe cikin ɗakin gwajin kafin likitocin su fito. Yanda ya mukuta daga fuskar da ta ne sa ya ji gwiwarsa ta sanyi. Hawaye sun taru cikin idanuwansa. Daga yanda Indiya likitocin ke magana zaka san abin ya ba su mamaki. Ba su samu ganin da kan ba sai da suka fito daga mitin ɗin da suka shiga akan cutar ta Bello. Gabaki ɗayan suka ɗori cikin ofis ɗin da kan. Lokacin yana tare da wata darta mace Sunhat, suna ƙara duba rekod ɗin Bello, suna ƙara mamaki. Da jakar ne ya zara gilashin idan shi yana kallon ya Mukutar kafin ya ce, "Ku yi haƙuri, amma wannan gwajin matakin farkon ba mu samu nasara ba. Mun yi matuƙar mamakin ganin yadda ya fito daga cikin wannan na'ura, amma kuma duka sakamakon farkon gwajin ke nuna mana gabaki ɗaya kanmu ya ɗaure. Babu wanda aka taɓa saka shi cikin wannan matakin ba tare da kaga an samu nasara ba." Gabaki ɗayan suka ɗau salati, ya Mukutar da dafe ka yana faɗin, "Allah, ga mu gare ka, kuma gare ka za mu koma. Mun yarda mu musulmi ne, mun karɓi jaraba ka hannu biyu. Muna fatan Allah ya ba mu ikon cinyewa." Yake faɗa yana kifa kanshi akan teburin. Sani ma hawa yake shi da Maduba da ko kanta na ƙasa tana share ƙwalla. Anisa fita ce daga ofis ɗin tana kuka. Da jakar ne ke ba su baki cikin harshen Turanci. Lokaci ɗaya suna mai sanar da su akwai wani baturen likita daga ƙasar US, wato da Philippines. Ƙwararren likita ne kan harkar kashi. In dai suna so, duk bayan wata 6 yake zuwa asibitin nan yana musu aiki na wata 3, to insha Allah zai zo nan da kwana 10, saboda Bellan sun tura mai duka sakamakon. Ko da suka koma masauki ba mai lallashin wani, shi kanshi Bellan bayan an fito da shi daga ɗakin gwajin, wani ɗaki na musamman aka kai shi. Ya Mukutar baya jin wahalar fitar da kuɗi in dai akan tilan ƙaninsa ne. Ya kashe miliyoyin kuɗi wanda bai san iyakarsu ba. Duk dai domin ya ga Bello ya tashi da ƙafafuwansa kuma bakin shi ya buɗe. Haka suka shiga ɗakin suka tare kanshi suna kuka. Sani yana riƙe da hannayensa yana kallon Bello. Bellon shi ne fa yanzu cikin wannan halin. Lalle kudura Allah. Anisa kuwa tana da gefe, so ɗaya ta kalle shi bata kuma ba saboda yadda Bello ya tsufan ƙarfi da yaji. Kasun ba duk ta cika mishi fuska. Ana asibitin suka bayyana Mukutar da Madubu, shi ma da ƙyar hukuma asibitin ta yarda. Aƙidar asibitin ba sa barin majinyaci saboda su tsarin su komai akwai masu kula da shi. Tun daga yi ma feshen wanka, ba shi abinci, kula da ba shi magani. Amma ya Mukutar ya dage, dole suka ƙyale shi da gargaɗin daga shi ba ƙari. A haka ya yarda, tunda koyaya naka na wajen ya fi a ce babu kowa. A can gida Najeriya ko haka suka samu labarin rashin nasarar matakin farkon aikin Bello. Sai dai kawai kowa ya koma addu'a. Tun kafin Darta ya ƙaraso, ya Mukutar ya riga ya gama biyan duka kuɗin gashin da za a yi ma Bello, kawai jiran likitan suke da kuma lokaci. Kwana 10 na cika kuwa sai ga Dakta Adiro, kuma yana zuwa da fayil ɗin Bello ya fara cin karo. Dama Dakta Adi ya mai bayanan komai ta imel, suna zuwa kuma aka ƙare mai bayani. Na aka sanar da ya Mukutar cewa za a yi ma Bello gashin gashi na tsawon wata 2, kwana 60 kenan. In har kwanaki suka cika ba wani canji, to sai dai su yi haƙuri su koma gida kawai, domin za su ci gaba da ɓadda kuɗinsu ne a banza. Bello haka zai ƙare rayuwarsa cikin mutuwa da rayuwa. Cikin nasara da fatan dacewa aka fara yawan Bello gashi. Kwana 3 tsakani Sani ya jiyo da gida.
Siya Mukutar ko sai da aka kwana 10 da fara sannan suka da gida, shi da Dada da Anisa, wacce da ƙyar da su ɗin goshi ta yadda ta biyo su. Sai da ya mata alkawarin an kwana 2 za su dawo tare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.